Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan hukunce-hukuncen mimu sakina, inda na yi bayanin cewa tana da hukunce-hukunce guda uku. Akwai na farko al-idgham, na biyu al-ikhfa, na uku al-izhar. Idan muka ɗauki na farkon al-idgham muka yi bayanin shi, sannan kuma muka bada misalai. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu yi magana akan hukunci na biyu daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen na mimu sakina, kamar yadda za mu gani a rubuce. Ikhfa'ul mimu sakina, ikhfa'i na mimu sakina. Tukhfa 'inda al-ba'i bi gunnatin, ma'ana ana ikhfa'inta a wurin ba'un tare da yin gunna. Abinda ake so a faɗa mana nan shine idan mimu sakina ta zo, ba'un ta zo next to ita, a nan wannan yanayin za a yi menene? Ikhfa'u mimu sakina. Sannan kuma ikhfa'ul mimu sakina kamar idgamu mimu sakina shi ma ana nemi gunna. Wa yusamma ikhfa'an shafawiyan, kuma wannan ikhfa'i ana ce mai ikhfa'u shafawi, ko ka ce ikhfa'u mimu sakina ko kuma ikhfa'u shafawi, duka wanda ka ci yayi, ma'ana ikhfa'i wanda ake yi da laɓata. Al'amfila, misalai. Idan muka ce tarmihim, nan mun samu mim as-sakina, next to ita mun samu mi ba'un mutaharrika, sai mu karanta tarmihim bi hijara. Sai a kula nan da muka ce tarmihim bi, wani zai yi tunanin a kamar iqlabi na mun kai. A yadda ake yin su da iqlabi da kuma shi ikhfa'u shafawi duka guda ne, amma sai dai abinda a bambanci, shi iqlabi ana yi ne wurin nunu sakina ko tanwini, shi kuma ikhfa'u shafawi ana yi ne idan ba'un ta biyu bayan mimu sakina. Sai misali na gaba, wa hum, nan mun samu mim as-sakina, next to ita mun samu ba'un mutaharrika, sai mu karanta wa hum bil akhirah. Sai misali na gaba, idan muka ce fa'unabbi'ukum, nan mun samu mim as-sakina, next to ita mun samu ba'un mutaharrika, sai mu karanta fa'unabbi'ukum bima kuntum. Sai misali na gaba, wa ma hum, nan idan muka ce wa ma hum, nan mun samu mim as-sakina, next to ita mun samu ba'un mutaharrika, sai mu karanta wa ma hum bihamilin, wa ma hum bihamilin, tare da yin gunna kamar da muka faɗi a farko. Waɗannan su ne misalai da zan iya basuwa, amma ba ina nufin kawai su kaɗai ba ne, akwai su da yawa a cikin Alƙur'ani. Abin da nake so a fahimta a nan shine cewa ikhfa'ul mimu sakina ko kuma ikhfa'ul shafawi ana yin shi ne idan aka samu mimu sakina ta zo, sannan kuma ba'un mutaharrika ta zo next to ita, sannan kuma ana mai gunna. Insha Allah ta'ala anan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.